Hadisin ma sai ɗalibai ko sun ka tashi, ayya, ai malam sami naka ma suka ya soke Dr. Sani, ai ya ce kaza kaza kaza. Ina jin ɗalibai na surutu, amma ban damu ba, don duk iyakan maganganun sai bana nan, in ji Shata ko maganganun sai bana nan, wato sai sun koma gehe suke yi. Ni na san abin da na faɗi, kuma ina faɗin idan shi ne nake faɗi ko yanzu. Allah ya sa Dr. Sani ya je, Allah ya sa duk wani masoyin Dr. Sani ko maƙiyin Dr. Sani ya je ni. Menene? Me ake bauta ba Allah ba? Me kake tsoro ba Allah ba? Menene? Kaga wannan sai Allah subhanahu wata'ala ya kaddarci wani ɗan uwa mai nazari, mai tunani, wani matashi. In kuna kallo a Sunna TV, za ku ga wani yaro fari ba Fulatani yana jama Malam Abdulwahabi baki, mai ɗan ƙaramin ruwa haka fari, yana yawan sa hula bube, shi ke jan baki. Ana ce mai Nuhu Adam. Nuh Adam ɗalibinmu ne, alhamdulillah, ya zauna su da mutum ne mai natsuwa wanda ya san abin da yake yi. Gab yake ga Dr. Sani. Ran nan sai ya taso. Lokacin da ya zo gidana, wasu ma sun so su hana shi zuwa gidan. Wasu, ai malam sami naka, ai sukan malamai yake yi shi ma. Kaga ni ka san ni da sukan malamai? Sai dai kai ga abin da na faɗi, kuma in yanzu ya faru irin haka ina iya faɗi, ba ruwana. Ban bauta ma Dr. Sani, ban bauta Albani, ban Ibnu Taymiyya ma, kai sai na Abubakar, kai Annabi ma Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba shine ƙarshe ba ko? Wallahi ban bauta mishi, ban iya bautar shi, dan na tabbatar da na bauta mai na zan mushriki, dan na haɗa shi da Allah wajen bauta. Kwaikwayon shi dai nake yi, kuma ina taka tsantsan gwargwadon irin wanda mai tattalin arziki irina yake yi. Sai na ce, no, don Allah mi a gaskiya abinda aka ce Dr. Sani ya ce al'imamu Suyuti bai yi karatu ba, shigewa ne cikin maktaba ya ce kaza kaza kaza? Sai ya ce Allahu akbar, alhamdulillah. Ku tambayi Nuhu Adam, yana nan a Kano. In ka je Gadon Kaya, in baka sani ba, samu Dr. Abdullahi Gadon Kaya ka ce ya gwada ma Nuh Adam, ko irin su Malam Abdulkadir Kazaure duk sun san shi, ko wasu ma har matasa ma nan Gadon Kaya za su faɗa ma wane ne Nuh Adam, zai san da mun yi wannan magana. Nace dan Allah Dr. Sani ya faɗi irin wannan magana? Sai ya ce subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi tallahi malam, har operation da an kai min da aka ta karatu an kai, kuma lokacin da na ɗan fara samun sauƙi, Dr. Sani zai sa a ɗauko ni a azani nan ina jinya don in ji karatun da ake, don duk karatun da dakta ya mafi yawa yana nan ga hannuna. Ya ce wallahi tallahi ba haka ya ce ba. Ka gani ko mutane da suke watsa labari? Ka gani magana na faɗi suna can suna watsawa ina zagin Dr. Sani ko? Kuma kaga abin da na ce. Me zai faru? Subhanallah, subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka san ɗalibai ba a rasa surutai haka maganganu. Ya ce abinda Dr. Sani ya ce, ya ce al'imamu Suyuti rahimahullah, Allah ya ba shi karatu, ya ba shi ilimi, ya ba shi alƙalami na rubutu, ya yi rubutu sosai, kuma mu ba mu san wani abu da za mu iya soke shi da shi ba, in ji Dr. Sani. Yake cewa na ji wannan ga shi wannan da nake bincike game da maganar Dr. Sani. Ya ce, sai ya ce amma akwai wasu malamai da ke suka shi suna ce mishi hatibu lailin. Ya ce to ka ji abin da Dr. Sani ya ce. Nace alhamdulillah. Akwai bambanci tsakanin magana ta da na Dr. Sani. Dama ni abin da ce ba zai faɗi ba, abin da aka ce ya ce. In ko har ya tabbata ya faɗi, to ya yi kuskure, ya yi ɓanna. Haka na ce, kuma sai na yi bincike. To ga binciken na ji ba haka ya ce ba. Ina nan wani lokaci kuma ina karantar da Muktasarul Khalil. Ina ganin ran nan ko na yi Lamiyatu Shanfara kenan na gama. Sai suka ɗauko hiran malamai Na cewa malamai na ƙoƙari sosai, Dr. Sani yana ƙoƙari, Dr. Bashir yana ƙoƙari, Dr. Wa yana ƙoƙari, Dr. Wa yana ƙoƙari. Kai, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Aka kawo, sai na ce alhamdulillah, ai wayannan malamai Allah ya saka da alkhairi. Amma ni a wajena, duk da kasancewa su duka, ni na fi jin menene, wato daɗi idan ina jin karatun Dr. Abubakar Birnin Kudu. Sai na ce haka. Ka ji abin da na ce ko? Me yasa to malam? Na ce saboda idan ya hau yana kama jiki, bai yin saku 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 saku. Wato in ya kama zaka gane hijab kamar ɗan BBC na magana, wato ya kama jiki. Ina fatan muna tare. Ka ji wani ce? Sai wani ɗalibi daga cikin ɗaliban ya ce, "O'o, wallahi malam, kaga irin yan magana ga da kai shine sai wani ya je ya ce kana zagin malamai. Don akwai ma wanda ya ce min zagin su Dr. Sani kake." Na ce, "Ka gani ko?" Na ce, "To babu laihi, Allah shi ya san uwar kwaɗo, ai za mu je, ai ba ne wurin hisabin ba ko, ai za mu je lahira. Ni abin da na faɗi kawai a bincike na kai, su kuma masu yarfe sai su yi ta faɗi." Kaga wannan magana, wallahi akwai wani yaro matashi wanda yana son Dr. Sani mugu mugu, marmakon ya zo ya ji abin da ya ji ana faɗi cikin gari na cewa na ce kaza, na ce kaza game da Dr. Sani, sai bai ce ba. Sai wani lokaci Dr. Sani ya je Sudan, to muna halartar wurin karatun shi. Kuma ni ka tambaya, wallahi ina iya shiga Kano da yawa in je ma mu gaisa da malami, ban bari ma ya gane ni ne wani. Sai in ya damu da mutane ya ce wannan wa, a ce wane ne kaza kaza kaza. Amma ba haka ba zan gaisa da kai. To don me zan yi irin wannan ta shige shige dole sai na san ka? Karatu kake nema, karatun nake yi, sai me? Amma duk ya je shi Dr. Sani, in dai lakca zai yi a Sudan ko karatu wani masallaci, haɓɓun durmanin ya tafi. Wallahi ka tambaya, ina ɗauka Umar Abba, dakta kenan na kira'at, ya ɗauke ni akan mashin ɗin shi ya kai ni har masallacin. Wani wurin ma in yayi karatun daga ni sai shi za ka gani Hausawa. Ka gane? Ina fatan muna fahimta sosai. Kuma akwai ɗan uwa Malam Murtala Ba'a, dakta ne, yana nan Sokoto, shi ma Madina ya karatu. Wani lokaci har ya taɓa ce ma Dakta Sani, "Dakta, ka ga fa malaminmu a nan, kaji kaji shine wane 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 wane." Ya ce, "Eh, shi kenan," sai ya wuce. Dakta Sani bai cika komawa kan ya ce wane wane. Ina fatan muna tare sosai. An gane? Amma akwai wanda nake zuwa wajen shi, shi da naje ya sani wane ne shi, Malam Abdulwahab. Akwai lokacin da ma muka tashi tare da Malam Alkasim Hotoro. Kowa ya san Malam Alkasim Hotoro, ba manhaje ne, manhaji mai kyau. Alhamdulillahi, ina kyautata ma Malam Alkasim fahimta, bal ma ina ganin ni ya fi ni, saboda ya yi wata jarunta wanda ni ban iya yi. Ina fatan muna tare sosai. An fahimci wannan sosai. Ban iyawa ko da ka aje min mota. Kurakuran da ya tara na wa Abdul Jabbar bayan ya yi bugun gaba cewa ba wani kaza, shi ya rubuta, ya yi kaza kaza. In ka yi rubutu ai kaga dai baka cewa baka lokaci ko? In ka yi rubutu ka ƙosa haka yi zage-zage, ka ce da Ibnu Taimiyya nan ko Ibnu Hajar da ya sha gwali-gwali ga hannunka, sai ka rubuta ɗan ƙaramin littafi wanda bai kai sumunin samanina na rubutun Ibn Hajar ba ko Ibn Taimiyya. Sai aka zo wani ya ɗauki littafin kwana guda cikin dare zuwa safe ya kawo ma, ya ce ya kama kuskure guda 100 da kaza ciki. Kuma ya baka ga littafin ga hannunka yana gehe, ba ma da babban riga ba. Ko ba ku ga muƙabala Malam Abdul Jabbar da Malam Alkasim ba? Kun gani da shi da Baban Gwale, Malam Abubakar Baban Gwale kenan, Malam Abubakar Abdulsalam da Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah, su ne su uku. Shi kuma yana nan Bayan ya yi kirari, ya cika ƙirji sosai, Kano ta yi harama cewa ba wanda ya isa. Sai gashi ana abin nan, sai yana cewa a bashi. Dama matsalar shi Malam Abdulwahab ba Abdul Jabbari baki cat, amma da an matse shi yana cewa ba lokaci. Duk muƙabalolin shi inda an matse shi zai cewa ba a bashi lokaci ba. Tun wannan kurmatsa dawa Malam Alƙasim ya mishi, ai kaga me ya faru? Ya yadda cewa ya bashi lokaci. Eh, ka sake jin ya ce don Allah a bashi lokaci ya tattauna da Malam Alƙasim? Bai cewa, sai dai ya biyo na ta zage-zage, ai ni Alƙasim din ma ai menene, sun zo min tun daga Kaduna kuma ban shirya ba. Baka shirya ba akan rubutunka wanda ka yi ƙalubale ga malaman duniya. Shine wanda ya ɗauka cikin dare guda ya samu kuskure 100 da wani abu, kuma ya baka littafin yana gehe kana magana ya haddace. Wallahi ban yayi rubutu. Malam Alkasim, Allah ya saka mada alkhairi. To lokacin da Malam Murtala Baha yana gwada ma Dr. Sani ni cewa ga malamin mu kaza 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 kaza, in ka tambaye Malam Murtala Baha ya sani, amma bai san abin da ke gudana ba. Da nan sai wani yaro sai ya tambayi Dr. Sani ya ce, akramakallahu, shin me a gaskiya akwai nan wasu suna magana suna cewa kana suka al'imamu Sayyidi? Kuma sai da ya dube ni, kasan ɗalibai, amma ni ban damu ba don na san abin da nace. Yanzu kuma ina maimaitawa, kuma zan ci gaba da maimaitawa. In dai har sai ce al'imamu Sayyidi bai karatu, sai ce kayi banna dakta, dan baka kai shi ba. To bala bai ce ba, dama cewa ni bai cewa ban yadda ba. In kuma ya ce to yayi kuskure, yayi banna. Maimakon in za ka abin gan magana sai ka zo, Malam Saminaka, da Allah ni a gaskiyar kaza kaza, kuma ga wanda ni tambaya ga hakikanin abin da dakta ya faɗi. Don haka in kana da awa sai dai ka yi ta haƙuri. Wani bai iya bincika ka, sai dai kurun ya je ya ta watsawa saboda ka ƙi daidai da ra'ayin da yake yi, wanda ba haka al'amarin yake ba. Ina fatan muna tare sosai. Sannan anan yan uwa, akwai wani ɗan uwa Sokoto ana ce mai Mujahid. Muna magana da shi ita ina Sudan, sai yana magana, malam ai ka san su malam Dr. Sani kaza kaza. Ni ce na san Dr. Sani. Ya san ka? Ni ce a'a, ai Dr. Sani ni har kawo ni an yi wajen shi, amma bai taɓa yadda ma ya dubi cewa ga ni an faɗa mai kaza kaza ba. Kuma ina zuwa duk inda ya karatu, wallahi duk inda Dr. Sani ya karatu a Sudan, in dai na ce wallahi sai na tai wurin karatu, sai dai in uzuri ya same ni babba wanda kuma ban sani ba, sai dai lecture da ban sani ba, amma yan hayayi ina kuma can Sudan sai na tai. Menene kun yi sa'a kun samu irin dakta? Ba na ce dakta bai da kurakurai ba, amma ni ina ganin na fi shi aikata laihuka, kuma ya fi ni samun shaida ta cewa shi ahlus sunna ne. Ni ban samu rabin rabin shaidar da ya samu ba, ban samu ba. To wanda jami'a islamiyya ta shaide shi, malamai gaba ɗaya sai an zauna majalisin ilimi sai ya zauna. Ko na soke shi mene, na soke aikin wasu malamai mashhurai na sunna, wanda wannan ba aiki na bane, ba ni ya kamata in yi haka ba. Allah ya kare mana dakta, Allah ya kare mana sauran malamanmu na sunna duka masu kira zuwa ga sunna. Na yi hida ne game da wannan saboda mi mutane su gane wannan da'awa da kake gani muna yin ta ne gwargwado, koyo muke yi. Mu ba wasu lamuntattu ba ne da aka lamunce mu ba mu yin kuskure. A'a, lokacin da wannan malam Mujahid ya yi ƙoƙari ya ce a sha aiko, ban ji daɗin haka ba. Yawan Dr. Sani bai san gaba, na ce gaskiya bai sani ba, amma duk zuwan da ya Sudan ina zuwa mu gaisa, balma har ma gabatar da ni ake yi wajen shi, amma bai kawo bai ko dawowa ya ce aya kaza ya kaza, babu wannan. Kawai sai ya sake. Wallahi sai ya yi ƙoƙari ya sanar da dakta. Da ya sanar da Dr. Sani, yabba Dr. Sani namba ta. Ni dama ina da nambar Dr. Sani.
Sai na taɓa yi mai magana ga WhatsApp na shi, shi Dr. Sani, amma bai taɓa dubawa ba. Lokacin sai ya duba, da shi Mujahid na Sokoto ya mai magana. Da ya duba, sai kuma ya maida min da gaisuwa da jawabi sosai, wadda kasan yana maganar nan sannu sannu. Ya ce, "Malam Abubakar, barka da wuni, ya gida, ya kaza, ya kaza, ya kaza, masha Allah, Allah ya saka da alkhairi." Ya ce, "Ka yi haƙuri, muna haɗuwa wasu lokuta, ban cika mi tsayawa ina abin nan ba." To shi kuma abin da yake wa gudu, tsayawa cikin yara yana maganganu, wani sai ya ɗauki magana ka wanda baka yi da nihin wani abu ba, sai ya fandara ta. Wannan shine galibin abin da yasa wasu malaman sunna ba su yarda su tsaya suna yawan surutu da mutane, saboda mutane yau sai a hankali, mutane sai a hankali, mutane sai me, sai a hankali. Wallahi ne ban taɓa suka Dr. Sani akan cewa wai ban yarda Ahlus Sunna ba ne, Allah ya tsare ni, wallahi ban taɓa ba, wallahi ban taɓa ba. Na yarda da shaidar da malaman sunna na jami'ar Islamiyya sun kai mishi, kuma na yarda ni abin da nake kyautata zato wallahi ya hi ni, kuma wajen aikata kurakurai ina ganin na fi shi aikata kurakurai ni. Ina fata muna fahimta sosai. Sai matsala ta gaba, shi ma ɗazu wani shi ma kai tsaye yake kira, "Malam, kun ƙyale 'yan siyasa, ba ku yamutsa su, kaza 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 kaza." Na ce, "Kai ba tare kake da su ba, da ni da kai wa ke cin amfanin su? Lokacin da kana cin amfanin su, ka kira ni a yamuce su?" Don haka har yanzu akwai malamai da ka iya yamutsa su, ni ƙarhi na bai kai in yamutse su ba. Ni fatan nake in yi ƙarhin da in yi ƙimar da ina samun damar in gane su yi musu nasiha ayyane. Amma irin haka ina iya cewa 'yan siyasan mu, ku ji tsoron Allah, ba ku yi mana abin da ya kamata, ya ku 'yan siyasa Yawuri ko 'yan siyasa arewacin Najeriya ko kaza. Amma in taro in ce wane maci amana kake, a'a, ko Allah ya tsine ma albarka, Allah ya tsare ni kan me, ni ma ai sai ya tsine ni. Kuskuren da nake gani na ɗan siyasa kila guda 30 ne, in wani ya hange ni kila ne zai ga guda 500,000 gehe na. Wani in ya duba zai ce 300 ne. Don haka duk haɗuwa muke yi a yi ta gyara. Amma dai abin da nake so, dan girman Allah ku sassauta ma malamai. Malami ƙa'ida ne ya yi nasiha, wajibi ne ya faɗi gaskiya, amma yadda kake so ya tsaya yana cin mutuncin mutane, wannan ba manhaji ne na Ahlus Sunna ba. Abinda aka sani ga Ahlus Sunna, ya je ya same ka inda kake ma nasiha, in babu ya faɗa ma wani wanda a saman shi, shi ya isa, shi ke. Amma ya zan wai ina son wai ka karɓe ni sai na yi ta zage-zage, na yi ta cin mutunci da wani iri, akan me? Akan me? Kowa ya sani ƙasanmu na cikin hali mawuyaci. Tabbas 'yan siyasanmu suna da laihi mai yawa, suna da laihi mai yawa game da abin da ya shafi mai sha'anin ƙasanmu, game da abin da ya shafi sha'anin ƙasanmu. Ko da babu banditry wannan da ake yi, ko da babu shi, ka je ka dubi makarantunmu na primaries ka duba, na secondaries ka duba, kai na primaries dai, ka je ka duba ka ga albasoshin da ake ba malaman. Ba wanda albashin shi zai sai mai buhun masara da jarkan man gyaɗa, ba a samu. Banda magi, banda gishiri, banda sabulun wanka, banda turare na fesawa, banda kuɗin hawan acaɓa. Albashin bai sayan buhun masara 60,000 ya sai mai jarkan manja ko ta man gyaɗa 30,000 ko 33,000 ko ma 40. Malamin primary babu ko guda da ke yawa, ko headmaster ne, ko da ya haɗa da PTA ake cewa ko da ya haɗa da su ba su. Ina fatan muna tare. Amma za ka game majalisunmu hankalinsu kwance, kowa ga abin da ya shafe shi, matsaloli ne ga sunan. Wannan ɗaya ishe mu jinya wanda sai mun yi a hankali. To kullum wannan tambihi ne, kuma ina fata Allah Subhanahu wata'ala ya sa ya amfane mu. Malamanmu na sunna, Allah ya kare mu da su kurakuransu, Allah ya ba su ikon.